Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar da kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko kwas na karatun yaranku da sauran shawarwari. Kuma wannan shawari muna ba Kirista, muna ba Musulmai, muna ba kowa da kowa. Kuma muna ƙara sanar da duk wanda ya kalla bidiyon mu ya yi like, ya sharing, ya following don mutane su amfana. Kuma duk wanda ya kalla bidiyon mu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10, wanda ya samu dama ya yi wuridin hailala 284. Kamar da kuka sani, a baya mun yi bayani akan tun daga auren ɗaya zuwa auren tara, da masu buɗi da marasa buɗi da marasa kawo buɗi, duk mun yi su kala-kala. Yau za mu yi bayani ne akan wato auren wato gidan takwas. Yau za mu yi bayani ne akan auren gidan takwas. Yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna wato Ishaq da wato Isyaku kenan. Wasu suna cewa Ishaq, wasu suna cewa Isyaku, wasu suna cewa Ishaqa. Sannan kuma da mace mai suna Maryam. A duk mai wannan suna, idan ya nemi mai suna Maryam ko Maryam da ta nemi mai wannan suna, idan shi wannan Ishaq ya kasance wato ma'aikacin kamfani ne ko ɗan siyasa ko kuma ma'aikacin gwamnati ko mai mulki ko malami ko wanda yake mawaƙin zamani ko kuma sha'iri na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to insha Allahu zai samu shuhura da ɗaukaka fiye da tunani insha Allah. Ya zai samu shuhura da ɗaukaka fiye da tunani, kuma za a dinga girmama shi. Duk yanda ya shiga zai dinga samun girma da ɗaukaka wato da yabo a wajen mutane. Sannan kuma idan mai mulki ne, za a dinga bin shi sau da ƙafa, wato zai samu ɗaukaka da mulki mai girma. Sannan kuma hasali ma za ka ga yana yawan fita wato irin ƙasashen ƙetare haka, irin manyan ƙasashe, ka gan shi shi ne nan shi ne nan, saboda ɗaukaka da Allah zai ba shi. Amma idan ya kasance ɗan kasuwa ne, to ba za a ce ba zai yi ciniki ba, zai yi ciniki, amma duk irin cinikin da zai yi da ɗaukakan da zai samu a kasuwa, to idan ka bibiya sai ka samu kuɗin mutane na hawa kansa. Amma idan ya kasance a wa'innan matakai yake da muka faɗa, to insha Allahu za ka ga ya samu ɗaukaka sosai. Saboda shi wannan aure yana da doka a ciki. Duk dai wanda yake buƙatan promotion, duk Ishaƙan da yake son promotion ko ita Maryam, saboda akwai irin hajiyoyi da za ka ga hajiyoyi mata ne suna gaya mana cewa mu gaya musu sunan namijin da za su sake aura, saboda suna so su yi aure kuma sun rasa ya za su yi, kuma manya ne duk ga su nan. To in ke Maryam ce kuma kina da wa'innan muƙamai da muka faɗa, ko ga irin matsayinki, ko kina harka irin na fim da sauransu, to za ki iya neman irin wannan mutum mai irin wannan suna, za ki iya kiran mu sai mu bibiya. Kuma a takwas ɗin ma, shi auren takwas ɗin kala uku ne. To a wannan shine babba. Irin wannan ko da ma a ce kana da wannan suna ba ka da aikin yi ko kana neman wani matsayi, ka tumfare shi, insha Allahu za ka samu. Wa'innan sunaye da muka ba da, in ma mace ko namiji, saboda a takwas ɗin ma shine mafi kyau. Yawwa, saboda haka a wannan shine a taƙaice. To muna ƙara sanar da wanda ya san sun ba mu kuɗinsu na bincike ko aiki ba mu cika musu alƙawari ba, to da Allah su kira su mana tuni, saboda muna mantawa da wasu, ko wanda Da dai wanda dai ya san muna da alƙawari da shi. Kuma wannan karatu muna kawo muku ne daga zawiyar Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya ɗan Dishe Gobirawa, daga bakin naku Mubarak M Sani TRK. To da haka muke sanar da masu buƙatar zobe na ɗaukaka da na farin jini da kwarjini da kariya. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya. Akwai wanda baicin aiki 100 ba ɗayan da yake yana tare da ruhani a ciki. Insha Allahu duk irin ɗaukaka da fasaha, kusan duk abin da kake, in malami ne zaka ga fasahanka a cikin malamai ya bambanta. In mawaƙi ne za ka ga fasahanka a cikin mawaƙa ya bambanta. In harkan wasan kwaikwayo kake, fim kenan, za ka ga fasahan salon iya acting ɗinka ya bambanta da na mutane. Duk dai abin da kake yi, in harkan kasuwa ne, ko me kake za ka ga ka bambanta, kuma za ka dinga ganin Allah na kaɗo kawai haka sai ka ga an haɗa ka da wani babban mutum, kwastoma za ka yi wata mu'amala kawai haka. Eh, ko ka dinga ganin hanyar dai da baka yi tsammani ba shi za ka dinga gani. Ana samun ɗaukaka da albarkan rayuwa. Kuma insha Allahu in dai ka sa shi, daga lokacin za ka ga Allah ya yi maka duk wata matsala ta babu. Sai dai in kana kwance ne baka addu'a. Sannan kuma akwai dai ayyuka dai da dama. Akwai kuma mai dutse ga wanda ba zai iya sa mara dutsen ba, sannan ga wanda garinsu ake fama da rashin tsaro, kuma za ku iya sawa, ko a matsalar abin hawa. Sannan kuma wannan komai da ruwanka ne, turare ne da ake shafawa ko a sa a turare ko a sha ko a hayaƙa. Yana dai magunguna da yawa a game da lalurorin ɗan adam. Duk abin da kuke buƙata insha Allahu yana mallaka, yana kariya, yana magunguna, yana mallakan saurayi, budurwa, mata, miji, bazawara, bazawari, ubangida, harkokin jama'a duka dai yana yi. Muna ce mai komai da ruwanka. Sannan kuma a kafi da sauran dai ayyukan namu, insha Allah ayyuka na gaba za ku samu. Eh, so sun ƙare ne babu su a kusa, amma insha Allah a ayyukanmu na gaba za mu kawo muku. Wassalamu alaikum warahmatullah.